Mutane fatawan abubuwa irin mutane da yawa suna zuwa mun su ce suna son su yi aure, matarsu ta hana su, kuma su suna tsoron zina, suna tsoron faɗawa zina. Oh, shi ne fatawan da na ce ni ban yi ba ko? Na ka gani kuma to a tsabbu ya gulubu tsabbu, saboda gaskiya ce. Wancan ma tsoro ta sa na ce ban yin ba. So gaskiyar magana, wallahi ina yawan mutane fatawa, amma ba kai nema ba wallahi, saboda koyaya wato abin da ya kawo wannan magana, ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗa wa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa man da za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, ce wallahi ku je ku abin ku, ba mutu'a ba, mu'akkat. Nace ku je ku yi abin ku, wallahi yafi ku yi auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai ka yi aure na wata 6. Na
Na'am.
Bambancin su kawai, mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajin mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga, ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawa.
Ko ni fatawan da aka ba da shi a media, wani limamin Abuja ba da fatawa akan cewa ya halatta mutum ya yi aure na wani zango in zai yi tafiya zai tafi wani gari. Wannan fatawan yashashen fatawa ne jama'a. Yashashen fatawa ne. Bata ne, ba daidai a cikin shi, la yuwafiqul haqqa wal haqiqa. An fahimta? In ka je ka ɗauki bidiyon sa, ko wani bawan Allah da ya turo mu a cikin group ɗin mu, na ba da amsa, na yi bayani daidai gurgudu. An fahimta? Bayanan nasa gaba ɗaya ba wani abu ma na ilimi a ciki, kame kame ne. An fahimta? Yawwa, ba kuma raina shi aka yi ba, magana ce ta gaskiya. Duk yanda kake ganin mutum da girma, idan ya zo ya yi soki burutsu cikin addinin Allah, dole ka warware. Ba zaɓin ka ake nema ba, ba a kara, ba a mujamala, ba a haɗin baki cikin addini. Mutum ya saba wa tsarin da Allah ya ajiye, to ka zo ka bayyana abin da ya saba din, shi ma ya ji tsoron Allah ya ɗauka. Kuskure ne wannan fatawan. Ya yi ƙoƙarin bambance tsakanin azzawajul mut'a da kuma azzawajul mu'aqqat. Duka abu ɗaya ne. In ka ce azzawajul mut'a da azzawajul mu'aqqat duk abu ɗaya ne. Zawajul mut'a shine auren mutu'a, auren da ake na wani lokaci. Zawajul mu'aqqat shi ma aure ne da ake zuwa na wani lokaci. Mu'aqqat din ba wani abu ba ne fa, shine wai abin da ake ajiye masa lokaci. Kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wani abu ne na wajibi da aka ajiye wa mumini wanda yake da iyakantaccen lokaci. To mu'aqqat ma'ana yana nufin abin da aka ajiye masa lokaci. To shi wannan malami yayi ƙoƙarin ba da fatawa cewa idan mutum yana zuwa ƙasashen waje ya je harkan kasuwancinsa wata 7, wata 6, wata 5, kuma yana tsoron kar ya yi zina, to ya halatta ya yi aure irin wannan a can na ɗan wani lokacin, ya tashi dawowa ya sake matan. Wannan auren ba haka ba ne, ba haka ba ne, babu a cikin addinin musulunci. Lallai ko shakka babu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farkon musulunci ya halatta wa sahabbai auren mutu'a.
Ina fata mun fahimta. Ya halatta musu auren mutu'a. Daga baya sai ya zo ya haramta wannan auren mutu'an lokacin da aka yi yaƙin Khaibara. Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin shine ya ruwayan wannan hadisin. An fahimta? Yawwa, yawwa. To a daidai nan gurin, ‘yan Shi'a idan suka tashi zaƙin bakinsu da azarbaɓinsu da kanzagi, akan wa suke yi? Akan Sayyidina Aliyu. Su kushe Umar saboda Aliyu, su kushe Sayyidina Abubakar saboda Aliyu, su ce su Sayyidina Aliyu ne nasu. An fahimta? To ƙarya suke, Sayyidina Aliyu ma ba su girmama shi. Wannan hadisi na haramcin auren mutu'a, Sayyidina Aliyu ne ya rawaito shi. Kaje ka duba cikin Sahihul Bukhari, ka duba Sahihul Muslim, ka duba Musnadu Abi Dawuda, ka duk littattafan hadisin nan ka duba. Sayyidina Aliyu ne ya rawaito wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan Khaybara, ina fata mun fahimta, qama bainar rukni wal babi, manzon Allah sai tashi ya tsaya tsakanin katanga da ƙofa, a daidai kan wato kafadan ƙofa. Manzon Allah ya dafa da hannunsa, sai da ya ba da labarin ma yanayin da ma annabi yake ma kan ya faɗi hadisi. Ina ba ta mun fahimta. Da ya tsaya a gurin sai ya ce, da na halatta muku auren mutu'a saboda matsala kaza da matsala kaza. Abin da ya faru kuma lokacin shine an tafi wani yaƙi, sai ya zama waɗannan kafiran sun buga sun buga da al'ummar musulmi, sun kasa yin nasara a kansu. Sai suka fara turo musu 'yan mata. Yaƙin kuma an jima, an yi wata da watanni a gurin, duk mutane sun bar iyalansu a gida. Ɗabi'a kuma jibiliya ta halittar namiji zai buƙaci mace wani lokaci. Sai ya zama wayannan matan sun zamo kaman wato abin fisgan hankali da a rinjaye hankalin su mayaƙan. Don haka sai su afkawa al'ummar musulmi su yi nasara a kansu, su kuma hankalinsu ya tafi kan. Sai manzo Allah ya ce to kowa ya nemi wata ya aura, amma auren na iya wannan lokacin ne, da mun zo za mu tafi kowa ya sake nasa. Shine auren mutu'an, tarihinsa kenan. Manzo Allah sallama ranar Khaibara sai ya zo ya ce da na halatta muku, yanzu na haramta muku shi ila qiyamis sa'a. Haka ya faɗa, ya ce har kiyama ta tsaya. Ina fata mun fahimta. Sayyidina Aliyu ne ya rawaito. Da Allah ya aka yin Shi'a ne yau suke yin auren mutu'a? Duk cikin ƙungiyoyin addini su waye suke ƙarfafa auren mutu'a? Ya aka yi Sayyidina Aliyu ya ce annabi ya hana, ya aka yi kuma ba kwa biyayya wa maganar Sayyidina Aliyu? Kaga yanzu wannan hadisin inda Umar ne ya rawaito ko da ya shiga uku da zage-zage, da Abubakar ne da ya shiga, to Sayyidina Aliyu ne ya rawaito. Suka ci gaba da yin abun, suka yi biris, suka nuna ma duk wanda bai taɓa yin auren mutu'a ba ma kamar ya rasa wata kima ma da daraja ta musamman. Ina fata mun fahimta. Dan haka wannan tafsili da limamin Abuja ya bambance tsakanin zawajul mu'aqqat da zawajul mut'a, wannan ba haka yake ba, duk abu ɗaya ne. Malamai ma magabata wanda ma suke ɗan bambanta tsakani ma shine bambanci tsakanin zawajul mut'a da kuma zawajun niyya. Auren mutu'a da aure na niyya. Akwai auren da ake ce masa auren niyya. Shi auren niyya din shine sai ka zo ka samu magabatan yarinya, a tattauna komi, ka kawo sadaki, duk abin da ake yi ka yi, amma cikin ƙoƙon zuciyanka ka ɓoye kai wannan auren shekara ɗaya da a yi ka sake ta, baka gaya wa kowa ba, kai kake ɓoye da ƙudurinka a ranka. Wannan shine zawajin niyya. Ina ba ta fahimta. Ai aure wato na ɓoye wata mummunan niyya a zuciya na zaka rabu da matan. To a nan ne sai aka samu saɓanin malamai. Shafi'iyya sai suka ce ya halatta. Halaccin wani iri? A addini in an ce ya halatta, halacci kala biyu ne. Akwai halacci bi ma'ana ja'izi, akwai halacci bi ma'ana mustahabbi. Akwai halaccin da ana ƙarfafa maka gwiwa kai, an fi so ma kai haka. Akwai halaccin da kuma an buɗe maka ƙofa ne cewa eh, ba laifi, ba za a rubuta maka laifi in kai ba, amma da za ka bari shi yafi. Irin wannan halaccin shi ne ake ce masa makaruhi kenan. Kun fahimci wannan da kyau? To malaman Shafi'a sai suka ce makaruhi ne idan mutum yayi bai yi laifi ba, amma dai ya bari shi yafi. An gane wannan da kyau? Amma sauran mazahib kamar Hanabila su sai suka ce kwata-kwata ba su yarda da wannan ba. Wannan shine fatawan da Muhammad ibn al-Usaimin, Allah ya ji kayinsa da rahama, shine fatawan da yake kai. Daka tsalle yayi kwata-kwata ya ce wannan auren haramun ne, ba ma maganar makaruhi.
Ya ce haramun ne kwata-kwata, ya ce saboda ha'inci ya shiga ciki, ka ɓoye wani abu a ranka. Sai ya ce yanzu tambayan da zai yi shine, idan shi uban yarinya ya san cewa za ku yi aure da ‘yarsa bayan wata 6 ka sake ta, zai baka? Ya ce don haka akwai ha'inci a ciki, duk abin da aka kulla shi kuma da ha'inci, wannan abin warwararre ne. Ya ce don haka bai halatta ba. Ina fata mun fahimta. To ana abin da Ibn Usaimin yake faɗa, da yake mai wayo ne kuma faqihi ne, malamin fiqh, yana sane ya faɗi wannan, kaga ya zama wannan auren kwata-kwata ba mai yiwuwa bane kenan. Ko mai yiwuwa ne? Ah, to shi dai yanzu ya bada challenge a can, ya ce in baban yarinyan ya sani zai baka, kaga ba zai baka ba. Me yake ƙoƙarin cewa kenan? In zaka yaka ka gaya wa baban yarinyan. In ka gaya wa baban yarinyan kuma, yanzu auren ya zama auren me? Mutu'a. Dama rashin faɗan shine ya cire shi da siffar mutu'a. Kana faɗa kuma yanzu ya zama mutu'a. Mutu'a kuma ga hadisi nan na Sayyidina Aliyu, haramun ne. Don haka Muhammad ibn Usaimin, karka ɗauka ya faɗi wannan fatawan, yana sanin abin da yake yi, yana sanin abin da yake yi. An fahimci wannan da kyau? Yana sanin cewa malamai za su iya kawo masa hari, da iya masa raddi. Shi yasa ya san abin da yake, ya san in ka zamo nan akwai nan, in ka zamo nan akwai nan. Kana zamowa an kace to an gaya baban, sai ya ce to ya zama mutu'a. Mutu'a kuma ga hadisi manzo Allah ya haramta. Shikenan. Haka har ya mutu akan wannan fatawan, yace bai yadda da wani zawajin niyya ba shi kansa. Haramun ne, ba wani makaruhi, haramun ne kawai. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan maganan da ya faɗa din, wallahi ba haka bane, kuskure ne. Yawa, in zaka auri mace, ka aure ta da niyan ku zauna na dindindin. In Allah ya koro wani jarabawa kuka rabu da ita, shikenan. Amma ba daidai bane. An fahimci wannan da kyau? Abu na biyu na ƙarshe shine mu zama masu tarbiyya jama'a da dattako lokacin da muke karantar da al'umma. Wannan ilimin amana ne Allah ya danka mana a hannunmu. Duk wanda kaga yana karantarwa shugaba ne, sannan kuma uba ne. Al'umma amanan su yana hannunka ne. Ba amanan da take da wahala kama amana na ilimi. Duk wanda kaga ya zo ya zauna yana sauraron ka, ko duk wanda ake aika masa da saƙon darussan ka yana saurara, ƙoƙari yake ya nemi, lalube yake yi ka nuna masa ina ne hanya ya tafi aljanna, ina ne hanyar wuce ya kauce mata. Don haka amana ne wanda yake mai nauyi. Sai mu dinga mu'amalantar mutane da dattako da sani ya kamata. Ba duka abubuwa na hukunce-hukuncen addini ake fitowa a faɗe su ba. Akwai hukunce-hukuncen da kai da mutum zaka gaya masa, fatawa ne kai da shi. Ina fata mun fahimta. To kamar yadda na faɗa, shi wannan bawan Allah, Allah ya jarabce shi. Ni kuma abin da nake gani kamar ɗoki ne yake da shi a fage na shari'a, saboda dama ba fagensa ba ne. Shi fagensa lugga ne, yaren Larabci ya koya. Shi kanshi ya san wannan, in zai adalci wa kansa ya sani. Amma ilimin hadisi, ilimin shari'a ba layinsa ba ne. Yare ya koya, Larabci. To duk fagen da ka shiga in ba naka ba ne, idan ka shigo shi daga farko-farko sai ka ga kamar mai sauƙi ne. Don haka sai ka ga kamar za ka hau dokin ka kai ta sukuwa a ciki saboda ɗoki. An fahimta? Ai haka ilimi yake malam. Duk fagen da ka shiga na ilimi, farkon shiganka za ka ɗauka cewa ka zama wani mufti ne, kai ka san komi. An gane? Kana yi, kana yi, kana yi, sai ka gane cewa sai ka samu abin nan, kankan da kai, tawalu'u. Sai ka gane abin nan fa ashe yana da nauyi, hangen da nake masa da ashe ba haka bane. Sai ka fara kankan da kai, kana tawalu'u, kana tawalu'u. An gane? A ƙarshe in ka tsufa a cikin sa, ka gawurta, ka zama babban malami, to kuma sai ka fara tsoron sa. Daga lokacin sai ka fara gaya wa kanka cewa ashe baka san komai ba a addini. Duk wani malamin da ya yi karatu ya tumbatsa a ilimi, ka je ka zauna da shi, wallahi zai gaya maka har a ransa cewa shi bai san komai ba a addini. Haka abun yake. Amma duk wanda ka je yana fankama, yana nuna isa, yana gaban farko ne a ilimi. An gane? Shi zai iya ce maka ma ya san komai a addini, bai bukatan kowane malami, ya iya komai. An gane? To sannan ne zaka gane cewa ashe bai ma fara ba, yanzu ya fara. An fahimta? To kila ɗauki yake sa shi ya dinga bada fatawa waɗanda ba a bayarwa a cikin jama'a. Kwanaki aka yi bada fatawa wai in mace yunwa yana damunta ta je ta yi zina ta samu abin da za ta ci. An gane? Shi yanzu duk malaman da suke Najeriya nan, wai kuka taɓa jin ya bada wannan fatawa? Shi yanzu yana jin cewa shi kaɗai ne ya santa. An fahimta? Amma ba faɗa, akwai abubuwan da ba a faɗa. Akwai abubuwan da ba a faɗa, jama'a ba su buƙatansa. Idan mutum ya zo ya same ka ne har gida, Allah shiga wata malam, ina da matsalan kaza, ina da matsalan kaza. Mace ta zo ta same ka a gida, na shiga yunwa, ba mu da abin da za mu ci, yunwa zai kashe mu. Kai baka da abin da zaka bata, duk hanyoyi Sai ka ce mata, to in kin samu hanya ko zina kika yi kika samu abin da za ku ci, ya halatta. Kai da ita, wannan fatawan tsakanina da ke ne, karke da ki gaya wa kowa. An yi an gama, haka ake yi. Akwai fatawan da a cikin ɗaki ake ba da shi, daga kai sai mai neman mafitan. Haka kwanakin baya can ma ya zo ya kwakwaba magana akan auren abin nan, auren kisan wuta. An gane ɗan kofan da malamai suka buɗe wa mata auren kisan wuta na ya halatta, ba a zuwa a faɗe shi a cikin al'umma. Kai da matan da take da wannan damuwar ne za ku kai da ita, ka ba ta mafita. Ko cikin sahabban ma haka suke yi, ba komai ake zuwa a faɗa cikin al'umma ba. Amma shi sai ka ga yana yawan faɗan irin wayannan abubuwan. Irin wannan zamanin da muke cikin, malam, ka zo ka faɗi irin wannan fatawan, ai wallahi duk manya-manyan masu kuɗi masu tafiya wajen nan, ai wallahi sai sun yi ta aure ma ka kasa gane kansa da gindinsa. In dai je wata 2 ma zai je ya aure. Zinace zinace kawai za a yi ta yi da sunan aure. Don haka gaskiya wannan maganan ba daidai ba ne. Mu dinga kiyaye wannan ka'ida wanda yake da ƙarfi wanda malamai suke faɗa: walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafun lahu hazzun min an-nazari. Ba kowane saɓani na malamai ne zaka zo kana tattauna shi a gaban al'umma ba, sai sabanin da yake da wani kaso mai girma na bincike da kuma dalilai, an gane, fil kitabi was sunna. Ina fata an fahimta. Ba komai ba ne for public consumption. Akwai abin da ana kiyayewa, ana keɓancewa. An fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Shi kuma da yayi wannan kuskuren, muna roƙo Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Da fatan ko muna masa nasiha ya dinga kiyaye irin wayannan abubuwa din. Ina fata mun gane. Sauran al'umman musulmi kuma su yi ƙoƙari su gyara wannan abin da ya faɗa din, ba haka ba ne. In mutum ya je amfani da shi, to yayi ne saboda son zuciyarsa. An gane? Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Shikenan. To fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.